To, barkanku ga masu son easy money. So wannan bidiyo taku ce. Ga masu jari, wannan bidiyo taku ce. Ga masu forex trading, wannan bidiyo taku ce. So ban yi niyyar yin wannan bidiyon ba, amma na ji ya kamata na yi ɗin saboda ko babu komai zai taimaki wasu. Kamar yadda kuke gani nan, robot. Wato duk wani professional traders da kuke gani suna hawa jirgi su tafi nan ƙasan, gobe suna nan gurin cin abincin, gata suna can, yawancinsu suna amfani da robot. Robot ɗin nan menene shi? Ana nufin sakago. Sakagon nan zai ringa yi maka trading ne, shi da kansa zai na maka mene? Zai na maka trading. In ya maka trading, kai kuma zai ringa ajiye maka riba. So zan yi muku proving ku ga adadin yadda robot yake ajiyewa, da kuma kai ka tsaya ka yi tunanin nawa mutum zai iya samu ko kuma nawa mutum zai iya earning a sati ko wata. So wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Abin da ya sa nake so in ɗaura wannan kuma na yi bayani cikakke a kansa shine duk wani wanda yake son kuɗi a online, online akwai kuɗi, amma sai kana da kuɗi. Za ka saka jari ka samu kuɗi a cikin ƙaramin lokaci. Idan kuma baka da jari da za ka saka shi, to dole ka yi aiki tukuru. Na yi amfani da abubuwa da dama, na yi amfani da robot da dama, sai yanzu Allah ni ma ya haɗa ni da robot ɗin da yake da kyau kuma mutane da dama sun amfana da shi. So yanzu a nan, in kuka ɗaga kai kuka ga yanzu nan sunana kun gani, Shamsuddin Shehu. Ina amfani da real account, ba demo ba, real account. So a balance ina, abin da ban shiga da shi kasuwa ba, na ajiye $50. $50 na ajiye kawai. Wannan na ajiye shi ne a balance ina, a wallet ina. Kun dai gani, ba demo ba, kun ga real account, real account. So real account ɗin nan, kun lura yanzu ga wannan wara an ce "Your key is valid until what? 01/01/2026." So wannan shine abin da ake cewa mene? Robot ina. Robot ɗin nan na siye shi $1,000 ne na shekara guda. Akwai na wata ɗaya, akwai na wata 3, akwai na wata 5. So gwargwadon ka za ka iya nema. Na shekara dai $1,000 ne. $1,000 ake sai da robot ɗin. Sannan ba wai don ka saka $1,000 sai ka nemi jarin da shi ma za ka zo ka kai funding a ciki domin robot ɗin ne ya maka wannan aiki. So za ka iya neman na $200, shine minimum za ka iya mallaka. Na $200 minimum kenan, shine mafi karanci da za ka yi amfani. Robot ɗina yana aiki, gashi yanzu in na danna stop ɗin nan zai tsaya. Kun ga ai wannan motsi da yake, an ce start and stop. Robot ɗina yana aiki. To me nake so mana bayani a nan shine, yanzu baran yi ƙasa, baran yi ƙasa. Kun ga wannan, ga wurare da date da komai. So wannan shine na ƙarshe, gashin nan na ƙarshe. So bari nuna muku wani abu. Na shiga kasuwa da $1,000. Bayan na siya robot $1,000, 1,550,000. Na sake cire wata 1,550,000, na yi funding kuɗi a cikin wallet ina na mene? Na forex trading. A broker na, na yi mene? Funding naira 1,550,000. So ga $1,000 na da na shiga kasuwa da shi kamar yadda kuke gani. So da na shiga da $1,000n nan, on nawa ne? Bari nuna mana date. On 23rd, 23rd, yanzu muna 27 of Ramadan and 27 March, yes. So 27, in 4 days, a kwana 4, a kwana 4, guys, a kwana 4, baran gwada muku abin da $1,000n nan ta koma.
So yanzu gashi nan robot ɗin nan da ya mun, na yi winning nan, na yi winning nan, sai robot ɗin da ya yi losing. Na yi funding $1,000. Trade na farko ya mun winning, ya bani profit na dala 44. So na biyu ma yana yi ne duk minti 15 biyar. A duk cikin minti 15 zai maka trading na minti 15, ko ya maka trading na minti 3, wani ma minti 2. Yanzu in kuka lura da nan, kun ga ya trading nan ƙarfe 12 da minti 14. Nan ya sake trading, ya ajiye riban dala 44 a cikin minti nawa? A cikin minti 2. Na yan kun lura, 12 da minti 14, wannan kuma 12 da minti 16. Kun ga a cikin minti 2 ya ajiye mana dala nawa? Dala 44 a cikin minti 2. Sai wannan a cikin da 36, kaga a cikin minti 20 sai kuma muka samu loss na kuɗi. An samu loss, sai aka samu winning, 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 winning. Kun gani? So duka kuma kuka lura da lokutan, wannan 58, wannan 33, wannan 5, kun ga duka ba wanda ma ya kai awa guda. A cikin mintuna ne, minti 30, minti 20, minti 15. So bari mu ga result ɗin mu a ƙarshe. Kun dai ga on nawa, on nawa? On 23rd. Alright, to bari in yi ƙasa, in tafi can sama, in tafi can sama, zan ga last date mu na yanzu. Kun gani? So wannan shine last date mu. Yau muna 27, gashin nan muna 27 March ko yanzu ƙarfe 2:48, saboda na dawo daga tahajjud ne ma na ce bari yi wannan bidiyo din. So if you take a look of this, nan kun ga ya bani loss ƙarfe 11 na dare ya ban loss. So win, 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 win. Kun ga duka ya bani win. To baran duba balance ina a cikin dala 1,000 nan. Baran duba mene? Baran duba balance ina. A cikin dala 1,000, kun ga a cikin kwana 4 ya ban riba nawa? Dala 931. Dala 931, in ka buga times 1550, nawa zai baka? To kuɗin da ya bani kenan a kwana 4. 1550 times mene? 931, naira nawa zai bamu? Wanda in ka buga, to adadin kuɗin da robot ya bani kenan. So yanzu dan kun ga na hau jirgi ko kaman kwanaki da na bar ƙasa, sai wasu za su ta ah, to ai affiliate marketing yake, ah, ai kaza yake, ai kaza yake, sai ka je kaka ta wahala wannan. A'a, yanzu kun ga a nan robot ɗin, bari sake confirming muku abin nan. Kun ga ƙasa na shiga da dala 1,000 ne, gashi nan ya koma dala 1,019, nan 1,030 da 38. In kun tuna ai na gaya muku nan mun samu loss, sai ya koma dala 1,013, nan 1,032, 1,051, 1,070 da 80. Kun gani, da ɗari da wani abu. Kun ga within short lokuta yana ƙarawa, kuma in aka samu short. To yanzu ku ga end of. Kun gani nan da yanzu in kuka ga nan, sai da ya je har da 700 ya dawo baya. Kun ga nan da 600, da 700, da 700, da 700, sai aka samu loss. Kaga da aka samu loss, tun yana da 700 sai ya dawo da 516, na ya dawo da 400, da nan da 400, da 400. Kun gani? So amma me da ya ci gaba, kun ga nan sai da ya je har da nawa? Gashin nan kun gani, 530, 549. Da ya fara tafiya kuma sai ya ta shooting, ya ta shooting, ya ta shooting, wanda yanzu kun ga ya zama nawa? Ya zama dala 1,893, nan dala 1,012 dala. Ainihin balance ina, kun gani nawa? Dala 1,931, wanda yanzu muka je calculator, gashi a calculator. So baran buga 1,050, 1,562 kuɗin dala Times 900 and nawa muka ce? 931 31. Kun ga a cikin kwana 4, a cikin kwana 4 ya ban mene? Ya ban dala 931 da muka buga a kudin Najeriya naira nawa? Naira 1,454,000 kudin da ya bani kenan, wanda kuma yanzu haka na saka a raina bai fa kai sati ba ya bani wannan kudin, bai kai sati ba. Kuma in kuka lura sama, kun ga yanzu nan yana real account ne, ga demo ban yi clicking akai, yana real account, real account. Kuɗi na ne na yi funding kuɗi na. Ga robot kuma kun ga yana tafiya, robot yana aiki. Yanzu an jima kaɗan za ku ga zai yi abin da zai yi. Za ka ga ya ajiye mana mene? Ya ajiye mana riba ko kuma ya ajiye losing. Is either ya yi losing ko ya yi winning. Kana zuwa kuma a cikin nan ɓangaren da ka samu damar mene? Da ka samu damar withdraw. Gashin nan za ka yi withdraw kuɗinka koyaushe in dai ya wuce dala 200, shine dama minimum. So kana yi za ka cire shi. Kun gani, kana taɓa withdraw zai kai ka wajen da za ka cire kuɗinka. A kun gani, a nan da ka saka bank card zai iya tura maka direct, ko kuma ka danna mene, ko ka sai ka saka amount, sorry. So in kun lura da nan, abun kawai da za su caje ni shine mene? Shine dala 2. Ko nawa zan cire, dala 2 kawai za su caje ni. Yanzu ka ga nan minimum withdraw shine dala 200, kuma haka shi ma deposit ɗin dai zaka kunna robot dala 200 ake saka. To wannan shine abin da ya sa na mana wannan bidiyon, saboda akwai da yawa forex traders. So gaskiya in har kana so ka yi forex kuma ka samu kuɗi a forex, magana ta Allah, ka ringa amfani da, kar ka biya influencers ko wayanda suke ɗaura sun samu kaza, ku zo ku yi class naira 150,000, 200,000. In ka biya wa'annan kana ruwa. Influencers ne da yawansu, da yawansu ba forex traders ba ne, influencers ne, kuma ba za su taɓa gaya maka gaskiyar ba, sai dai su barka ka ta wahala saboda me? Su karɓi wannan adadin kuɗin da za ka biya na class nasu. So wannan shine. Game tambaya ko mai neman ƙarin bayani a game da wannan robot ɗin, so zai iya yi min tambaya a comment section ko ya ɗauki namba na. In ka san kai forex trader, if you are fully ready, zan yi guiding ɗinka through on how you can start earning with this robot. Akwai robot da dama da ka ga wasu suna sai da robot dala 50, dala 100, dala 100. A wannan ka san kai kanka ka scamming kanka. Ka yi amfani da legally, ka yi amfani da abin da yake mai kyau. Insha Allahu lokacin da na deciding zan cire kuɗi na, zan muku live video in ɗauka har kuɗin ya landing a cikin dala bank ina, saboda ina da account na dala. Kati kawai dan sa, ina saka bank card ina, card number ina sakawa a nan, zan saka amount kawai, zan danna mene? Zan danna request withdraw. Ina danna request withdraw, shikenan kuɗinka zai sauka. Idan kuka ga yanzu nan an ce maximum, kuɗin da zaka iya cirewa maximum shine mene? A dala 15,000. Dala 15,000 ɗin na getting to 25 million. So kaga ai dala dubu, oh ai yes, dala 15,000, yes, getting to 25 million. So shine abin da zaka iya cirewa a rana. Sannan kuma zaka iya minimum withdraw shine mene? $200, wanda wannan insha Allah ran da zan cire, na riga na seta shi ne saboda aure na ya zo. Na ce sai aure na ya zo gaskiya zan cire in ga abin da ya kamata insha Allah. So amma zan iya bakin kokari na zan yi withdraw ko da dala 200 ne. Wata rana zan yi live ku gani, ku ga yadda na cire kudi na, kuma kudi na zai landing a cikin account ina, wanda sai na nuna muku balance ɗin account.
Dan nuna muku history, na nuna muku history, zan yi withdraw a gaban ku, zan saka kuma za ku ga kuɗi na zai dira. Wannan real account, real account. If you are serious kuma kana son fara forex ko ka fara earning da forex, na gaya maka duka farashikan su. Idan har kana da dama, ni zan yi guiding ɗinka through wannan. Ni na gwada, na jarraba, zan iya ɗaura kowaye. Duk abin da kuka ga na saka a cikin wannan channel ɗin, ina saka abin da na san ina da yaƙini a kansa ne, ko kuma na san wannan abun is legit, kuma wani yayi ya samu, ko kuma na ji an yi an samu wanda na sani. Ba wai in ji wai wai ba, a'a, wa'anda na sani in har sun yi sun samu, so zan yi. In baka da dama, ka bari mu ci gaba da kawo maka na free. Ka riƙe abu guda ɗaya ka dage a kansa, ka riƙe abu guda ɗaya ka dage a kansa. In ka dage a kansa, insha Allahu Allah zai taimake ka. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ɗaukaka mu baki ɗaya, ya ba mu dace, ya albarkaci neman mu. Matukar dai forex kan kake son koya, to wannan bidiyon naka ne. Wannan robot ɗin, kamar yadda kuke gani na mana bayani a wannan a VIP, ana sayarwa dala 1,000, da kuma premium ana sayarwa dala 500. Wannan 3 month, wannan 1 year, wannan kuma 1 month. Shine mene? Standard package, ana sayarwa dala 200. So ga tsarin wanda za su baka key. In ka zo ka da ka yi amfani da robot ɗinka, zai saka maka da ka yi amfani da "I have a key", ko kuma enter the key, ko kuma purchase new key. So a nan gurin, insha Allah, zan yi guiding in kowaye through. In dai har ka san kai profitable trader ne, kuma ka san kana so ka samu kuɗi da trading, kuma kuɗi gaskiya wanda do ba abin da ya fi yanzu forex ci, ba kuwa abin da ya fi forex ka. Wato dole aka ce yau kwamfuta ga ita, kwamfutan nan za ta taimaka. Abin da ya sa na nuna muku wannan, dan har na so in gama bidiyon, sai na tuna kuma ya ci na nuna muku yanayin da ake sayan, ko kuma yanayin yanda ake packages din suke. Package uku ne kawai. Muna da standard package, which is $200 per month. Muna da mene? Premium package, which is $500 per 3 month. Muna da kuma VIP, wanda in kun lura da robot ina, ku je za ku duba, za ku ga VIP ce, ina da shi dala 1,000, shine one year. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da dama zan ƙara mana. Allah ya albarkace mu.